من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna a yammacin Litinin, 2 ga watan Safar, hijirar babban jakadan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan August. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2022. Zan gabatar da wani jawabi mai matuƙar muhimmanci. Akwai wani ɗalibi daga cikin ɗalibaina wanda ake kira Malam Shi'itu, wanda wata jarabawa ta faɗa kan shi. Wannan yanayin na rashin zaman lafiya da muke fama da shi a wannan yankin namu na ƙasar Najeriya ya rutsa da shi a wani ƙauye daga cikin ƙauyukan Goronyo Local Government, inda 'yan bindiga suka afka ma garin, suka same shi cikin gida tare da iyalin shi da 'yan uwan shi, suka harbe magajin shi. Nan take dai Allah ya karɓi ran shi. Sa'annan suka ɗauki ɗan ɗan shi, yaro ƙarami, shi kuma suka ɗora mishi bindiga ga haɓa nan suka harba. Za ku ga hoton nashi ga inda suka harbe shi, ga ƙwaƙwalwar shi ma tana motsi, kana ganin kwanyar shi tana motsi. Wanda tuni ya rasa idanuwan shi guda biyu gabaki ɗaya, yanzu haka bai gani da kowace ido, kuma likitoci sun tabbatar da idanuwan sun mutu. Daɗin daɗawa, yana nan Sokoto, muna ainihin ɗaukar ɗawainiyar shi a asibiti. To, abu na wanda yake mai nauyi ƙwarai da gaske. Za a yi mishi aikace-aikace a nan, kuma za a bar Sokoto a je gaba wajen wasu ayyuka na gaba. Sa'annan ga wannan yaron ɗanɗan nashi yana hannun wasu waɗannan 'yan ta'adda, har an fara magana da suna abin da za a biya a karɓo yaron. Sannan cikin wannan yanayin da yake yi, kuka yake yi yana faɗin sunan yaron ɗanɗan nashi, yana "Ishaqa, Ishaqa, ina ɗanɗan nashi yake?" Kaga ko kai lafiyayye, idan aka ɗauki ɗanka, musamman yaro ƙarami, kaga akwai tashin hankali. To ina ga iri ne wanda ya shiga yanayin da ya shiga. Babu shakka wanda duk ya kalli wannan bidiyon zai tabbatar da Malam Shi'itu yana cikin wani irin mummunan yanayi wanda Allah kaɗai ne dai bai karɓi ran shi ba. Tunda sun harbe shi ga hannu, yana kuka su ba shi ɗa. Suka ce to ai ya daina maganar ɗa don kashe shi za su yi yanzu. Sai suka ɗora bindiga ga haɓar shi suka harba. Bullet ya fito nan ta ƙarƙashin idon shi. Dukkanin ƙasa na fuskar shi ga baki ɗaya sun kakkare, facial bones nashi duk sun kakkare. Yanzu haka can ciki yana can yana ruɓewa. Ruwa masu wari suna fita. Akwai wata jikka wadda suka sa ruwan idan sun zubo suna zuba cikin jikkar. Jiya muna tare da shi, wurin yana wari matuƙa, sa'an nan yana cikin zogi, yana cikin yanayi. To bisa ga wannan muka yanke hukunci, abu ne wanda ba mu so, to amma kuma haka Annabi ke yi. Mun karanta hadisai a cikin wannan makarantar tamu sun fi a lissafa, inda irin waɗannan mabuƙatan ke samuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya neman musu agaji ga sauran 'yan uwa musulmi. Wannan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba don da take sunnar Annabi ba, wallahi da ba aikata ba. To Amma haka Annabi ke yi, kuma haka ya karantar da mu mu yi. Idan matsala ta taso irin wannan, to mu tuntuɓi al'ummar musulmi. Muna ganin irin ƙoƙarin da 'yan uwa musulmi suke ta yi tare da yanayin da ake ciki na rashi. Amma ba yanda za a yi, wanda ya kalli hoton na wannan bawan Allah, ya kalli bidiyon, zai ga tashin hankali. Zai ga tashin hankali. Don haka 'yan uwa musulmi, muna kira waɗanda ke iya ɗaukar nauyin abin ma gabaki ɗaya su ɗauke nauyin. Waɗanda za su iya amsa yaron gabaki ɗaya su amso. Sa'annan a ci gaba da kula da lafiyar shi har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi lafiya. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin garuruwanmu, ya kawo mana kwanciyar hankali, ya ba mu aminci, ya taimaki addinin Musulunci. Waɗanda suke kawo mana irin wannan tashin hankali a cikin garuruwanmu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka isan muna. Ya Allah, ka isan muna. Ya Allah, ka kare mu daga sharrinsu. Allah, ka mai da kaidinsu ya koma bisa ga kansu. Allah, ka mai da kaidinsu ya koma bisa ga kansu. Amma wallahi musulmi suna cikin yanayi. Mun sani akwai mata waɗanda ma suke yawo ba su ko da suturar sawa, sun gudu. Bana duka mun aika sutura an je an kai musu. Ga dai abubuwa nan da dama waɗanda Allah ya sani. Ɗinke-ɗinke mun yi mun tura, muna iya ƙoƙarinmu. Kuma akwai 'yan uwa daga wurare daban-daban da suke iya nasu ƙoƙari. Amma a irin wannan yanayin na wannan mutumin, gaskiya abin ya yi muni. Kuma ni ɗalibina ne. Dole hankalina ya tashi. Dole hankalina ya tashi. Don haka 'yan uwa musulmi, jikokin su As-Siddiqul Akbar, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suke ƙaunar su kasance cikin liwa'ul hamdi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yawmal qiyamati, ga ranar ku ta zo. Ranar da za ku gwada ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cewa kuna son shi. Ranar da za ku gwada ma Allah cewa ku masu imani ne. Kamar yadda Anas ibn Nadar ya ce, wallahi idan Allah ya gwada mini ranar yaƙin Uhud, sai Allah ya ga irin imanin da nake da shi. Aka je ku wannan ranar ya gwada irin imanin da yake da shi. Ya faɗa cikin arna a sare shi ya sara. Musulmi na janyo shi suna faɗin, "Ka fito kada ka halaka." Ya ce, "Wallahi ina jin ƙamshin aljanna a bayan dutsen nan na Uhud wa rabbin nadar. Ina rantsuwa da Ubangijin mahaifina. Ina jin ƙamshin aljanna bayan dutsen nan." Haka ya je aka yi kace-kace da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace shi da yin shahada. To ga ranar da za ku nuna muna cewa jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, jikokin su As-Siddiqul Akbar. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka taimake mu, ka taimaki addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.